رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, yau Asabar 15 ga watan Agusta, shekara ta 2015, wanda ya daidai da 30 ga watan Shawwal, shekara ta 1436. To, za mu tashi a babi na 252, inda Imam Bukhari ya ce a wani littafi na Al'adab al-Mufrad, yake babu manin tasara man zalamahu. Ubangiji yana cewa la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli ko illa man zulim. Sannan kuma ce faman uzlima ko kuma nazlama. To, wannan kalmar zalunci, idan aka zalunci mutum, ya yi haƙuri, ya yafe, ya yi afuwa, ko kuma ya yi haƙuri ya rama, ko ya yi afuwa kawai, ko ya yafe kawai, ko kuma ya yafe kuma ya yi kyautata. Shi ne Imam Bukhari ya ce babu babi manin tasara man zalamahu. Intisari, abin da ke intisari shi ne manin tasara man zalamahu, wanda ya zalunce ka, ka nemi taimako a kansa, ka je wajen 'yan sanda, ka je hizba, ka je kotu, ka nemi wanda ya fi shi ƙarfi ya yi maka maganinsa, ka nemi wanda yake jin kunya ya masa magana. Hanyoyin da za ka bi dai haƙƙinka ya zo. In kuma zaluntar ka aka yi wanda yake haƙƙinka ba zai zo ba, wanda zai bi haƙƙinka na cewar ba a kyauta maka ba, a biya ka diya. To shi ne ce manin tasara man zalama, wanda ya zalunce ka, ka nemi taimako. Shi ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake gaya wa musulmi cewa unsir akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka idan zai zalunci, ka taimake shi idan za a zalunce shi. Wannan kalma ce da su Larabawa suke amfani da ita akan komai. In dai dan uwanka ne, ba ruwanka da yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya, kawai ka taimaka masa. Idan ya zo zai zalunci wani, taimaka masa ya zalunce shi. In ya ce ka taimaka masa, idan shi aka zalunta, ka taimake shi. To, da Annabi ya faɗi wannan kalma, sun yi mamaki, suka ce ya Rasulullahi, wannan kalma muna faɗi ta, kai maka faɗa? Yace eh, lokacin da zai zalunci ka hana shi, ka taimake shi. Lokacin da aka zalunce shi kuma ka taimake shi samu haƙƙin. To, neman haƙƙi wajibi ne, afuwa mustahabbi. Abin da ake cewa afuwa, ka ɗauke kai, ka yi kamar ba a zalunce ka. Abin da ake cewa yafewa shi ne ka ce wannan abin da kai min na yafe ma. To, yin afuwan nan ga wanda ya zalunce ka mustahabbi, ba dole ba, amma neman haƙƙinka dole ne. An gane bambanci? Shi yasa nasi na Alkurani yake magana kan wannan, nasi na hadisi yake magana kan wannan, kuma shi yasa Allah ya kotu, ya yi alƙali, ya yi kurkuku, ya yi dokoki, ya yi lauya. Amma idan ka ga dama za ka iya ɗauke kai, baka yafe ba amma ka ɗauke kai. Idan ka ga dama za ka ce ka yafe, idan ka ga dama ma za ka yafe kuma ka gyara. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ai maka laifi ka yafe, ku ci gaba da mu'amala kamar ma ba a yi maka ba. Duk wannan mustahabbi ne, ba wajibi ne. Shi sa Allah ya ce in aqabtu Fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. In aka muku ba daidai ba, ku rama inda aka muku. Wala in sabartum, amma idan da za ku yi haƙuri, la huwa khairul lisabirin. Sannan alheri ne ga wanda ya haƙuri. Wasbir, kai haƙuri. Wa ma sabaruka illa billah. In za ka yi haƙuri idan Allah kawai. Inna Allaha ma'a allazina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Shi yasa wasu abokai guda biyu, Sa'id bin Musayyab da Abdul Aziz. Sa'id ya ce ba zan cuci wani ba, amma duk wanda ya cuce ni ba zan yafe masa ba. Sa'id bin Musayyab, wanda yake ana zancen sa, ana cewa ma shugaban tabi'ai, ya ce ni ba zan cuci wani ba, amma duk wanda ya cuce ni ba zan yafe masa ba. Ba zan yafe masa ba. In ya fi ƙarfi na mun je wajen Allah, in bai fi ƙarfi na ba kuma nemi haƙƙi na. Abokinsa kuma ya ce wanda yake kiran na yafe masa. Shi na ka tambayi Imamu Malik, waɗannan manyan mutane ne guda biyu wanda kake ganin girman su fiye da mafi yawan mutane, wanne ka ɗauka? Yake ban ɗauki kowanne ba, amma ni ina ganin dama ce kowa ya ɗauki wanda ya masa, saboda ɗabi'ar kowa daban ce. Wani zai afuwa, wani ba zai afuwa ba, wani zai ɗauki kai, wani ba zai ɗauki kai ba, wani zai yarda, wani ba zai yarda ba, wani zai huce, wani ba zai huce ba. Haka kowa. Shi yasa Umar bin Khattab yana amirul mu'minin, yana halifa, gonarsa da ya jima bai je inda take mutum da ya zama halifa, ya zo sai ga gona ana mata aiki ta ya aiki aiki a wannan gona, aka ce ta Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab a wajen Imam Malik, a wajen Umar bin Khattab, kamar ka ɗauki wani mutum ne da kake ganin girman sa gaya. Domin Umar bin Khattab yana cewa da Ubay bin Ka'ab Sheikhul Islam, yana ganin girmansa, yana jin nauyinsa, yana martaba shi, har yakan ci da yake bakin Islam. Sai aka ce ai wannan gona ta Ubay bin Ka'ab shi ne ta gona ta, an ce ka ce ta kace ita ta wace ki taka ita yi ta wace, ita gona ba ta wace, gona ta wace, ita gona ta wace. Ka san shugabancin ba irin na yau ba ne, ba irin na yan duniya ba ne. Yake shi kenan, waye zai mana shari'a ni da ka? Yace mu je wajen Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit kane a wajen Ubay bin Ka'ab, kuma Umar bin Khattab yana ganin girman sa. Yace to mutum suka je gidansa, shi alƙalin, suka tsaya a zaurensa suka yi sallama. Yana fitowa aka zo, salamu alaikum wa alaikum salam. Yace ya amirin mulka, ba amirin mu'minin ba ne ya zo, Umar bin Khattab. Aka zo zama sai ware masa waje, ce a'a, ita wannan alƙalin naka yana shirin zai zalunci wajen zama ma ya so mu ware bin daban. Ita ai kai ne zaka zauna nan, mu biyu mu zauna a gaban ka dan mu shari'a ce ta kawo mu. Haka Zaid bin Sabit ya zauna ce to ku yi bayani. Umar bin Khattab ce ni ne mai ƙara, ina ƙara wannan akan gonata, shi kuma ya ce ta ce. Shi ne nake kai mu mu je wajen wanda zai mana shari'a ne da kai, ya ce kai ya zaɓa. Amma ka sani Umar bin Khattab ne zo, ba amirul mu'minin ba ne. Aka zauna aka ina shaida ka kai, ina shaida ka kai, ina shaida ka kai, kamar yadda ka sanar shari'a, aka bi diddigin shari'a, Umar bin Khattab shine mai gona. Yake da aka kai Ubayyu baka da gona, Umar bin Khattab kai ne mai gona. Yake suka yi suka fito. Bayan sun fito ƙofar gida, yace yanzu kayan da ba ta ka wace? Yace na amince ki na ban ma. To zai saba kamar min tun a baya ba, yace dan kada wani mahaluki ya zo Iki neman haƙƙinsa, an magana ce ni ban nemi haƙƙina ba. Don haka don kowane mutum ya sani lalle ya nemi haƙƙinsa. Neman haƙƙi wajibi ne, yin afuwa mustahabbi. An fahimta? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a ran Lahadi, ana gobe zai bar duniya, ranar Lahadi bayan azhar ko bayan la'asar ko kuma kafin azhar, shi ne mutane bayani yake cewa da su, duk wanda ya san yana da haƙƙi a kaina to ya mun magana yanzu, kada ya bari sai mun je lahira ya ce zai nemi haƙƙinsa a gaban Allah. Ya fi mun sauƙi yanzu akan wannan haƙƙin. Wani mutum ya miƙe ya ce, ya Rasulullahi, ina bin ka dirhami 2 lokaci kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce na gode. Tsakanin wani cikin sahabbai ya biya. Kashe gari ran Litinin Annabi ya wafati. Umar bin Khattab lokacin da ya bar kafin ya mutu ya ce akwai haƙƙin mutane a kansa, amma ga littafin bayanin a cikin dare. Aka ɗauko littafi aka lissafa abin da ake bin sa bashi. Wani daga cikin sahabbai ce, me kai ka cin wannan bashi haka? Yace waɗansu aikace-aikace ne sai ni in ga ya kamata a yi, amma sai in ji tsoron kada in je in taɓa dukiyar al'umma ya zama wannan aikin ba shi fi dacewa ba. Za ka sai in ranci kuɗi ne in yi, ba zan taɓa na al'umma ba. Wani lokaci kuma ni a gidana buƙata za ta zo da ni ba ni da yadda zan yi, ko wani ɗan uwana, za ka sai in ci bashi. Yace Abdullahi, wannan haƙƙi a duk dukiya ta gaba ɗayanta a sayar da ita a biya wannan haƙƙi bayan na mutu. Idan ya zama na dukiya ta bata isa ta biya ba, ka tafi ƙauyenmu wajen dangin babana Bani Abi, ka ce ka taimaka ka haɗa kuɗi a zo a biya. Kuma haka aka yi, aka sayar da dukiyarsa, gidansa da yake kwana har shi aka sayar, ana sayar da gidan Darul Qada, gidan biyan bashi. Aka sayar aka biya bashi, amma dai bai kai a je ga danginsa ba. Zubair bin Awwam da ya zo mutuwa ya gaya wa ɗansa ya ce wani a cikinmu zai mutu bisa zalunci, wani kuma an zalunce shi, ni za a kashe ni bisa zalunci, amma ga littafin da ake gina bashi, ka sayar da dukiya ta ka biya, idan har ka kasa ka nemi uban ɗaki na ya biya ma. Yace ban san mai uban ɗakin sa ba. Sai ni ban san kana da wani uban gida ba, wani uban gidanka? Yace Allah. Naka ko ya zo. Yace kuma bayan ka gama biyan bashi ka je Arfa ka yi cigiya ko a wani da zai na bari. Saboda mutane suka zo Madina suka sai da kaya, ba sa buƙatar, suna tsoron ɗaukar kaya kuɗi su tafi da su ba banki, sai su ban masa ajiya. Shi kuma ce ba zan karɓi ajiya ba, in na karɓi ajiya in suka ɓata ba zan biya ba, ka bar su a matsayin bashi yanda in sun ɓata in biya ka, tunda ka amince ba. To ta haka ya tara. To shine aka zo aka gonarsa aka dinga yanka ana sayarwa. In bashi ya yi yawa kowa ya zo ce ya yafe, ta a ba za ka yafe ba, haƙƙin ka za ka. Gonarsa ta biya bashi kuma suka zo suka sami dirhami miliyan kaza. Haka haƙƙi wajibi ne ka nemi haƙƙinka. Kuskure ne mutane an je kotu sai wai an wulaƙanta su an kai su gaban alƙali. Kuskure ne mutum ya ce ai wannan saboda rashin mutunci ma kai ne gaban alƙali. Haka rashin mutunci ba ne, kai ma haka ya kamata kai. Kuma kada ka ji tsoron shari'a da kowane irin mahaluki kana da gaskiya. Kowai illa kawai ka tanadi gaskiya da hujja.
Kuma ka tanadi haƙuri. Kun gane? Shari'a sai da haƙuri. Neman haƙƙinka sai kana da haƙuri, sai da juriya. Amma kada ka ji tsoron yin shari'a akan haƙƙinka. Amma ka yafe musu habbi ne, abu ne mai kyau. Amma ka sani abin da ya shafi zumunta, to afuwa ya fi kyau. Abokinka na ƙud da ƙud, kada kai shi kotu. Maƙocinka, kada kai shi kotu. Ɗan uwanka, kada kai shi kotu. Ku yi sulhu, amma in ya gagara ku je kotun, kotun taimako sulhu. Amma ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka yi afuwa ko da kana da gaskiya. Ke zama da in za a biya ₦10, ka ce kawo ₦5, duk da cewa dai an riga an ɓata. Shi yasa a kotu ma alƙali aka neme shi da ya dinga sassauci a tsakanin abokai da yan uwa, saboda kada ya haifar da sharrin da ya an fahimta. To حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرني ابن أبي زائدة قال أخبرنا أبي عن خالد بن سلمة عن بهي عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها، النبي يأتي عائشة دونك فانتصري. Sai ke ma yanzu kira ga labarin ya fi haka tsaho wanda za mu karanta yanzu, amma dai ya ishe domin littafi guda ne wannan hadisi. Ga kuma cikin Ishratun Nisa na Imamun Nasa'i ya kawo shi da ruwayinsa da yawa. Wannan hadisi na makaranta yanzu ga shi nan za mu sake karanta. Annabi ce dunaki fantasiri, to ke ma yanzu kike nemi laki haƙƙi sai kira ma. Shi ne da can yara in ka yaga mutum riga a ɗauko tsinke a auna ko a yaga, in ka mare shi a rama. An fahimta. To babba abin da ke isa abubuwan mu suka lallace shine duk wanda ya zalunce ka sai a ce ai ba komai, Allah ma yana afuwa. Ma yana afuwa, amma ko ta jahannama ko mata nan ba wata jahannama ha to kuma dukkan bai afuwa ba, Allah yana afuwa, amma ko ta jahannama kuma a duniya ma yakan hori mutum. Me yasa in ma'aurata ɗaya zalunce ɗaya sai Allah ya hore shi tun a duniya? Me yasa Allah ya kice Adawa da Samudawa da mutanen Lutu? Wannan duk dabaru ne kawai da son zuciya kawai. Ni da wuce kallo sai da na shekara 10 muna shari'a da gwamnati, sai 2014 nan sannan muka walwale kuma muka kai. An fahimta. Kada ka ji tsoro, ba ruwanka, ba ruwanka, ka nemi haƙƙinka, kada ka ji tsoro, kuma ka samu lauya sahihi lafiyayye, kuma ka nemi shawarwari. An fahimta. To annabi ya ce da Aisha, to ke ma yanzu sai kira ma. Sun kace dunaki yanzu ke ma kuma lokacin ki ne na ramuwa rama. Ga yadda labarin yake. Amma wannan labari a gidanka idan kana da mace biyu, uku, huɗu, in suna faɗa kada ka yi shari'a ko sulhu, ka ba da haƙuri, ke yi haƙuri, ke ma haƙuri. In ya kama ramuwan kayan ta ya taɓata mata, to kira mu. Kai kada kai shari'a san zuciya za ka yi a wajen kowace kama rashin gaskiya ka yi laifi. Saboda yi haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. A rama to rama ki biya ta shi kenan, ba zuwa a yi haƙuri. Amma kai shari'a sai an kama ka da laifi, ita matar ka ta ji ta yi mata ba daidai ba. Wannan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne za a gaya mana yadda yake. حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري قال أخبرني محمد بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام أن عائشة رضي الله عنها قالت Nana Aisha ta ce arsala azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallama Fatimata, matan annabi. Kun san gidan annabi jam'iyya biyu ce, waɗannan shugabansu Aisha, waɗannan shugabansu Ummu Salama. Da aka kowacensu idan wannan group zai yi aiki wajen annabi sai ya tura Aisha, in wannan group zai aiki wajen annabi sai ya tura Ummu Salama. An fahimta, su biyu ne shugabannin jam'iyyar a gidan. Amma kuma abin ban sha'awa, kowannen su in yana ban dan uwansa sai ka ɗauka babu group saboda hankali da tarbiyya. To ka saurara ka ji, musamman mata su ji. Suka aika faɗi mata ilan nabi sallallahu alaihi wa sallam wajen annabi, fa ta'azanat, ta nemi izinin shigowa wajen babanta. Bayan ta ce assalamu alaikum, ta ce zan shigo, ya ce ta shigo. Da ta shigo, wannabi sallallahu alaihi wa sallam ma Aisha radiyallahu anha fi murqiha, da annabi sallallahu alaihi wa sallam da Aisha suna kan shimfiɗa, kamar kace suna kan gado, ba taduwa suke ba, ba wasa suke ba, kawai suna kan gado. Amma mu ba al'adar mu bace, ba kuma sunna bace. Bature al'adar ce, balarabe al'adar ce, ɗan Afirka wasu su ba al'adar su ba, su wasu al'adar su ce. Amma mu 'yan Najeriya ta arewa ba al'adar mu bace. Saboda in banda ma yanzu sai ka girma baka taɓa ganin inda babanka ga duwawunsa ga duwan babanka ba. Dan kamar misali wanda ya zo a karkara ya san zai ga cewa bayan magariba mai gida yana kan shimfiɗarsa a nan, gwaggo da inna da baba waccan tana kan kujera ƙofar ɗakinta, wannan kan ƙofar ɗakinta tsakar gida da fili. Sai dai ai ai aka ai kaza kaza, kowa ya dinga jefo maganarsa. In aka abin dariya su yi dariya, ba yadda za ka gansu da kusa. Ya ga in safiya ce ka same shi yana zaune a nan yana cin abinci ko yana lazimi, ita kuma tana ta. Yaushe suke haɗuwa ba wanda ya sani, sai dai a ga ɗansa kawai. To kaga mu abin da muka sani kuma ba laifi ba ne. Yawwa. Amma wanda yake al'adarsa sai yake jin ɗan zamani ne, yana kwance ga hajiya ga shi ga misisi ga shi suna kwance a shigo a daji tare da kaza lafiya lafiya ba gajiya, duba jiro wannan ka ɗauko abin da duba maka jiro wannan ta kusa da ke. Ba laifi. Inda laifin yake shigo ya ga ana rungume meniya haram ne, ana jima'i haram ne, amma da an kwanta ke ga shimfiɗa shi suna kan shimfiɗa ba laifi. Wannan al'adar su ce, amma mu ba al'adar mu da haka ba sunna ba ce. Kada ka zo ka ce ai sunna ne, ba wani sunna. Yawa dan yanzu wani ya karambani ce sunna annabi ne, ba sunna ba ne, al'ada ce. Ita kuma al'ada kowa da irin tasu, mu ga irin al'adar mu. Ko mota in banda yanzu ma, ko mota ce hajiya za ta shiga gidan baya za ta zauna, tana gidan baya a zaune shi na tuƙa ta. Yanzu ne aka waye a hankali kuma ga ta garka, amma ka ɗauko ta a mashin ta riƙo ka haka da mai hijabin ta kuma yi. An fahimta. To ta shigo ta samu annabi da Aisha suna kan shimfiɗa. Fa'azina da hayi mata izini fa dakhala ta shigo. Fa qalat, bayan ta zauna sun gaisa, Aisha tana zaune, domin kusan Aisha tana da hankali, tana mallakar kanta, tana da juriya, tana da hikima da basira, ta kuma san me take, ta san matsayin kanta. An fahimta. To fa dakalat, ta shiga. Wannan Aisha take ba da labari. Fa qala, ta ce inna azwajaka, matanka, arsalna ni, su suka aiko ni, yas'alnaka al'adala, suna son ka yi musu adalci.
Fi binta Abi Quhafa, wannan bakan magana. Darajar Aisha babanta, don ku shine musulmin farko, ba darajar kakanta ba wanda ya musulunta daga baya. An fahimta? Amma kuma zai yi yiwuwa kuma ka gaya wa mutum kakansa da niyyar girmamawa, kamar yadda Annabi Yusuf ke cewa ittabatu millatu aba'i Ibrahim. Ya kawo kakansa na uku, baban kakansa. Za ka ya danganta da na kake nufi. Kana iya cewa mutum ka jingina shi ga kakansa don ka ci mutuncinsa, ko ka jingina shi ga kakansa don ka girmama shi. To wannan sai mu ɗauke shi girmamawa. Ɗayan da zai zo a gaba to shi ne na ɓata rai. An fahimta? To ƙala suke abin da suke magana a kai shi ne mabiyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sun daidaici ranar da suka san kwanan Aisha ne, sannan suke yi wa Annabi aike, wanda ya ce ga sadaka ga kyauta, wanda ya ce ga kaza, duk wani abu sai a daidaici ranar kwananta, sannan mutane suke yi na kyauta na wani abubuwa. Su kuma ragowar matan ba a musu haka, naka suna jin zafi. An fahimta? Sannan kuma akwai ƙauna da su wanda baka zaka mallake shi ba da abu biyu. Duk rigunan da ke jikinmu suna da yan uwa a gida, amma ba mu sako su ba, muna ganin wanda muka sako yanzu shi muke so. Ko a hali mai da wasu a gida, amma sai muka ajiye su duk sabon taka su muka sako wasu, saboda su muka ga sun mana kawai musayar. An fahimta? To sai ta gama bayanin ta kaf. Kala Annabi ce ai bunayya, ai bunayya, ke ƴata, ke ƴata, a tuhibbina ma uhibbu, shi kina san abin da nake so? Qalat bala, tace eh. Qala fa ahad bi hadhihi, to ki so wannan. Sai kare, sai kare. To dama Amr bin As ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya naɗa shi komanda, ganin bai wata uku da musulunta ba, amma an ce shi ne komanda, duk manyan sahabbai suna ƙarƙashin sa. Ya ɗauka ya fi kowa. Yace ya rasu da aka muso ne? Yace Aisha. Yace a maza nake ne kike babanta. Yace sai wa? Yace sai Umar. Yace sai wa? Yace sai Usman. Yace sai wa? Yace sai Abu Ubaida. Yace wannan ruwayar abin nan Ka'ab bin Ujra kai shi ne wace shi kuma shi ya nan ya tsaya guda biyu. Shi ko Ka'ab bin Ujra da ya ga yawa ayakin sawa Annabi cewa ka fi so ne ya Rasulullah, ganin yadda Annabi yake jin daɗi ya duk abin da ya kama na abinci na jin yunwa, kuma ya yi leburanta ya zama abinci. Yace wa ka fi so ya Rasulullah? Yace Abubakar. Yace bayan shi ke Umar. Yace bayan shi ke Usman. Bayan shi ke Abu Ubaida. Bayan ita an samu fiye da mutum 10 su shiga lissafi. Yace an fahimta. To faƙamat, tana jin wannan bayani ta tashi, fa kharajat, ta fita, fa haddathatkum, tace da su ga abin da ya abku da babana. Fa kullu suka ce ma agane ta anna shi an baki mana komai ba, ban bai amfani a kai da ke amfani mu da komai ba, bai zo mana da amsa ba. To ya kashe ta da baki, ko ba haka ba ne? Ya miki magana kalma ɗaya kawai miki, ya miki cewa shi babanki ne, sai miki yayin da muke shekaru. Da haka wace ce za ta iya tashi? In mutum da ba su je ba a kusa, kada ka yi tsammani bare su biya ba su je ba. Amma wacce take jin a gidan nan ita ta isa, ita ce Zainab, domin kanwarsa ce da uwarta da baban Annabi ubansu ɗaya. Haka tana ganin ita ƙanin wanta ne, mijinta ne, kuma tana ganin in ƙuruciya ce ba a fi ta ba ita ma.
Irin abubuwan da mata sukan kalla, wanda zan dubba muhallin bayani. An fahimta? To shi kenan, farji ne ki koma ki sake masa magana. Qala, ta ce wallahi na rantsi da Allah, la ukallimahu fiha abadan, ba zan sake masa zance a kanta ba har abada. Shi da aka samu saɓani tsakanin sayyidina Abubakar da Fatima, Aisha ba ta shiga ba, Fatima kuma ba ta taɓa ta ba. An fahimta? To fa'ar sanna Zainab zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka aiki Zainab, saboda ita ce da ba Zainab ba ce sai a ce ita ce tsagera. To akan Zainab na faɗa ba, misali ne maka wanda ba za ta ji shayi ba, ba za ta ji tsoro ba, kuma daman duk gidan ba wanda take da kaifi kamar ta. Aisha ta ce Zainab ban san wata mutum ne kirki kamar ta ba. Kishi take kuma tare suke bugawa, kamar za mu karanta a gaba. Amma ta ce ga ta da sallah, ga sadaka, ta yi aikin ƙarfi don ta ci da talakawa, ga ta da mutunci, ga ta da kaza, ga kawai matsalar ta ɗaya zafin rai kawai. Amma ka cire zafin rai komai kuma dole ta zafin rai. Ina ganin wannan mijina ne, wana ne, ko shi yasa wata ran ta ɓata masa rai akan Safiya. Abin da ya sake faɗan wannan, a gidan mutane, a gidanka dole ne ka zama mutum ne kai, ba wani mala'ika ba ne kai, ba wani annabi ba ne kai. In Alhaji ne kai, da ka shigo gida a je ka a waje. In honorable ne kai, da ka shigo gida a je ka a waje. In sarki ne kai, da ka zo gida a je rawaninka a waje. Kowaye kai, ko shugaban ƙasa ne kai, da ka shigo gidanka tarkata duk wannan tarkatan watsar da su a waje, shigo a matsayinka na mutum kawai. Miji ne ni, dan uwan matata, abokinta, abokin rayuwarta. Da ka zan rayuwa da ita ne a matsayin miji da mata, ba matsayin wani ranka ne ba, ba matsayin kaza ba. Sai ka mallaki kayanka a hannu. Amma idan ka shigo mata da sigar wai kai wata tsiya ne, ta yi ta ba da zama wata tsiyar ku hau. To za ka waye gari suka saba har yadda ya maɗi fushi ne ta kwana 50, amma kada ka yi. To za ka sai Zainab ta tashi ta tafi, ko za ta fi a fusace da fushi. An fahimta? Sun da man tana da shi. Fasta'azanat, ta nemi izini, fa'azina laha, yi mata izini, ta shigo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta same su akan gado ko akan shimfiɗa. Kaga ɓacin rai biyu, in ta taho da wancan fushin ta zo kuma ta ga wani sabo. Kun fahimta? To faƙalat lahu, ta ce da shi, matanka mu ma matanka ne kamar yadda wannan take matarka, kuma ita wannan ba ta fi mu da komai ba, yadda take ba Ƙuraishawa Ƙuraishawa ne, yadda irin ne da ka san mace ta zuzzuba abin da duk ba zai ne ba wajen faɗa ba ne, ta zuzzuba abin da za ta zuzzuba ta gama. Da ta gama faɗar cewa ita ma su ma matansa ne, sai ta ga kamar wannan bai zai amsa ba. Kamar idan kana faɗa da jahili, idan ya zo ce ba ka da kirki kaza da kaza, ne ga duk bai ba sai zagi babanka kuma, saboda yana ganin cewar in ya ga wannan da muka faɗi ba kuma sai ma kage da sharri, saboda sai mun inda zai ɓata kai ke kuma. Kun fahimta? Haka yake. Kamar lauya ne ya samu waje mai rauni a jikin shari'a, ya dinga kutufa sai ya kai ta ƙasa. An fahimta ko? To haka, to da ka kama faɗa da jahili ko wawa, to in ya rasa mafita to sharri da kage zai baka, saboda yana ganin shi ne zai taimake shi, yana neman wa kullu man fil ardi jami'an thumma yunji. Da Allah ya gaya maka a Qur'ani, ya kwaso wannan, ya kwaso wannan, ya kwaso wannan, so yake dai ya tsira. To da ta gama faɗar duk abin da za ta faɗa cewa wannan tsayar Abu Quhafa Mace ce kamar mu, ƙurashi ce kamar mu, mu ma matanka ne kamar ita, gaba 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 gaba. Ka gaya wa abokanka su daina keɓanta ranar ta ce wasu a nan za su yi. Ta wuce. Da ta gama magana, Annabi yana kallanta. Aisha kuma ta ce ina kallanta tana yi, ban ce komai ba, ni dai Annabi nake kallo, me yake so a yi. Ai tana da wayo. Da haka da ta gama surfan wannan magana da yi ba, sai ta dawo kan Aisha. Kun gani? Waqa'at fiya Zainab. Sai Zainab kuma ta shigo ta dawo kaina, ta subbani, tana cin zarafi na. Kun ga ta gama wancan, kamar wata ce da kishiya da ake ba da labari, ta zo kan kishiyar ta zage ta, shuru ta ci mutuncin ta, shuru ta ci mutuncin iyayenta, ta ci kala ba, sai ta fashe da kuka kawai, ta kama ta da duka kawai. To don me zai ba zai ki magana ba, wallahi ke ba zai ki wani abu. Kun san akwai wani littafi ana sai da shi akan titi, Rule of Management. To ka siyo shi, yana da kyau. Jani jan bangon da ke The Rule of Management. A ciki yake cewa akwai wani makami wanda mutane sun yi ignoring nasa, sun yi watsi da shi, kuma shi ne fi komai shiru. Ba mai kaifinsa, ba mai ƙarfinsa, ba mai ɓacirinsa. Ba wasu shi ne yake cewa ƙarfe ɗaya baya amo. To da haka suke ga cin zarafi na. Haɗa fiqtu, ni dai sai na kasance abin da nake kawai anzuru, ina sauraro da tunani. Har ya azina lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi zai min izini in rama ko ba zai min izini in rama ba? In yi min izini in rama, in bai min izini ba zan rama ba. Falam azal, ni dai ban gushe ba, ina kallon sa, ba na saurara ta. Hatta araftu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam la yakrahu an antasira. Har hatta araftu, har na fahimci anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, Annabi la yakrahu, baya kyamar an antasira, ni ma in rama. To Aisha kuma ta fi kowa baki, domin akwai ilimi, akwai hikima, akwai basira, ta san inda ake zungura. To fa waqa'atu bi Zainab, ni ma sai na afka mata. Falam an shub, kafin ka ce ni an sakantuha galabatan, bakinta ya bushe ba ta iya magana. Na rinjaye ta kai shiru kuma ba mu cewa. An fahimta. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya murmushi. Sun maƙala, sai ƙala kulla mata ɓatire, ya ce amma innaha ibnatu Abi Bakar. Kin san wannan fa 'yar Abubakar ce fa. Kaga sai ki da take nan. Yar Abubakar kenan, ta hankali da kai. An fahimta. To kun gane? To wannan darajar ɗan adam baya fita daga mutum. Ba ka da wani mahalli da za ka taka, da za ka tashi daga mutum, sai ka yi rayuwa ta mutane. Sai dai kawai ka yi ƙoƙari ka riƙe birki, ka riƙe kotu, ka riƙe kuloci. Yawwa, ka san yaushe ya kamata ka saki. Babban abin da ke nema ga mutum, ka san yaushe za ka tasarrufi, yaushe ya kamata in yi kaza, yaushe ne bai kamata in yi kaza ba. In na tashi kuma ya ya kamata in yi shi. Shi ke nan kawai. Shi ne knowledge. Why to do it, when to do it, how to do it. Shi ke. Yaushe zan yi, me yasa zan yi, yaya zan. Shi ne husnul tasarruf. Sanin yadda za ka yi tasarrufi. Shi ne jigon abin da ake so ka koya. Wannan kuma zai taimake ka ba sai ka koyi mallakar kanka, mallakar ranka. Fushi, ɓacin rai, damuwa ba zai sa ka tafi ba. Shi yasa ko lauyoyi da alƙalai da malamai da shugabanni Ake neman su zama masu ka, su zama kam, su zama masu mallaka kansu don irja'a, saboda kada zai fi mummunan tasarrufi inda bai kamata ba. Shi sa likita ake son ya zama mai nutsuwa, da ma'aikatan asibiti su zama masu nutsuwa, saboda aikinsu na al'umma ne. Shi sa aka hana likita ya duba kansa, ya duba babansa, ya duba babansa, ya duba ƴarsa. A shari'a ka hana ta babanka shari'a, wanka, ɗanka, ƙaninka, surukanka, saboda kada ka je mutuntaka ta kai ka. An fahimta? To, a sai mu ɗaya ku. Alhamdulillah.